Ni cutar kanta ni ban ɗauke ta cuta ba.
Ita corona?
Eh wallahi. Ka san dalili na?
A.
Likitoci sun yadda kashi 95 a cikin 100 na mutanen da suke kamuwa da corona suna warkewa ba tare da san ma sun ba. To cuta ce wannan? Yanzu malaria ta kama ni da kai har sai an je an duba mu asibitin ba sa mu kai ba. Kowa sai ya san kai. To ita an ce wai sai kai ka warke wai baka sani ba. To ni ban ma ɗauke ta cuta ba wallahi. Ni ban ga dalilin da wannan cuta za ta kore ni in koma gida ba, ko ta kore mu mu koma gida. Sai mu gode wa Allah da aka samo hanyar da za a zauna tare da ita. Ko likitoci sun yarda cewa in ka sa takunkumin fuska aka samu social distances tsakaninka da mutum da mutum, ana kuma wanke hannu, ba za ma a kama da ita tunda a yanzu ba ta da magani. To kaga ai wannan sai a gode wa Allah da aka samu wannan. Saboda ina gaya maka ka sani, mu a kasuwanci wallahi duk mai ƙaramin jari wallahi ya cinye jarinsa a wannan zaman. Kuma gwamnati da tace tana raba abinci, mai take bayawa ne? Na kwana nawa ake bayawa abincin? Wai zaman da muke yi a gida wai na me? Ka gane, yau idan aka ce maganin nan na corona za a same shi nan da 15 ga Disamba ko nan da 10 ga Janwari, in ka zauna a gida ka san wani date kake jira da zai zo magani ya zo. Amma kai ka zauna a gaibu, kamar yadda ka aro ita lockdown din a wata duniya can fa kake ta jira ita ma duniya wai ta gaya ma ya san da za a samu magani. Mu nan ba wani hubasa da muke. Mu ina masu ilimin mu, ina masu research mu, ina scientists mu, ina daktocin mu, me suke yi? Duk muna da su. Ba za a ba su ƙwarin gwiwa su ma su yi tunani da kwakwalwarsu ba, su ce ga magani sun samu, sai a je Madagascar ta kama mana me ma da ni wata wajen ma wannan ƙasar ba ma an bayan to yanzu ka bi Ibrahim Taiwo Road, IBB Way, Beirut Road, ba kwari ce ta dawo wajen ba, ba mutane ba ne a bakin titi suke sai da kaya. Daga ina suka ɗauko su? Daga cikin kasuwa suka fito da su. Saboda mutum sai ya rayu, dan adam dole sai ya rayu. Abin da nake so gwamnan Kano ya yi daidai da al'ummar mu shine gwamna ya samu ƙwararru su zauna su wayarwa da mutanen mu kai, a rufe hanci, a wanke hannu, a samu social distances, kowa ya je ya harkarsa.
Gani zai daidai da al'ummar Kano.
Ita ce magana ta gaskiya, ba wata magana bayan wannan. Kuma ni da kai na gaya maka, rubuta ka ajiye, ko ba jima ko ba daɗe sai an dawo wannan zancen. Ko ba su yi yanzu ba, wallahi sai sun saki kowa ya je ya harkarsa.
Ko da ba a samu maganinta ba.
To maganin ta ai babu, an ce Bature ya ce sai nan da 2023. To haka za ta zama a gida 2023? Ko masu kuɗin da muke da su a ƙasa nan da ake cewa sun fi kuɗi, kai ka san an kulle an zauna 2000 duk sai sun karye wallahi. Ba ma talaka ba da yake neman mai zai ci. Wannan ita ce magana kawai. A wanke hannu, a rufe hanci, a samu social distance, kowa ya je isa kansa. Yawan al'umma nan fa ta kare ba za ka yi gwamna nan ba, yawan al'umma nan ta kare ba za ka yi shugaban kasa ba. Duk rigimar ka akan al'umma take. Ko me kake so ka yi da dan adam za ka yi, shi za ka gina. To ya za ka rusa dan adam ɗinka? Ka ce a zauna a gidan sati ɗaya, amma a cikin satin ka ce ku fito ran Asabar. Saboda kan Litinin, Talata, Laraba, Alamar, Juma'a duk mutane na gida. Ran Asabar in mutane suka fito, wanda bai da corona ma sai an sama, wanda bai da corona ma sai an sama, wanda bai da corona ma sai an sama.